Me sunanki?
Zainab.
To me haɗa ki da shi wannan?
Lokacin da yayana ba ta nan ne, ya yi tafiya ne, shine na ce bari in je in gaishe su. Sai na je lokacin ya yi, shine matan shi ya ce wai in bar shi sai da safe, wai lokacin ya riga ya wuce.
Matan waye?
Matan Monday.
Waye Monday?
Ga nan.
To me ya faru bayan nan?
A wurin ne ta amfani da ni.
To me ya kai ki gidansu lokacin?
Matan shi ne dan uwanmu.
Ok, kin je ki duba ta a gidan sai kika gan shi.
Eh.
Shine shi sai ya ganki ya yi amfani da ke.
Eh.
To ya yi amfani da ke da ƙarfi ne ko dai kawai kin so a zuciyanki ku lokacin?
Ba so da zuciya na ba.
Kenan ya yi da ƙarfi kenan.
Eh.
To daga nan kuma bayan hakan ya faru sai me ya faru?
Shine ban gani abu wata nawa.
Shi ma'ana al'ada kenan.
Eh.
Ke ba ki gan shi har tsawon na wata na wani lokaci, tsawon wani lokaci?
Ya kai wata 2 da wata 3.
To kun je asibiti ne an tabbatar miki da cewa kina da juna biyu ko ya abin yake?
Na je asibiti.
Sai aka ce?
Aka ce wai ciki ne.
Ciki ne na wata nawa?
Wata 5.
Kuma da aka bincika an gane cikin shi ne?
Eh, aka tambaye ni wai na san wanne ya bani, na ce eh na san shi. Wai aka ce wai in je in kawo shi. Sai na je ban same shi a gida ba. Ban same shi a gida ba kuma na saka komawa. Na gan shi na ce to na je asibiti na yi test aka ce wai ciki ne, shine ya ce wai in je a bani magani. In je in same shi ya bani magani in sha wai cikin ya wuce. Sai na je na same nurse ɗin, shine nurse ya ce wai ba haka ne ake yi ba, wai bai san yadda ake yi shi ba ne. Wai in je in gaya mishi ta zo. Da na je na same shi, na je gida ɗin matan shi ya ce wai ba ta nan, je aiki, wai sai ya dawo. Shine ya je ansa kuɗin goro. Ya je ansa kuɗin goro na yi mai bayani. Sai to nurse yana kiran, nurse yana so ya gani ka. Wai menene? Na ce nurse yana so ya gani ka, wai shine ya ce wai ciki ba nashi ba ne. Wai in je in sami saurayi na, na ce ban da saurayi, in ba ke ba, ba wanda na sani. Shine ya ce wai in je, wai ciki ba nashi ba ne. Shine na daga wurin ne shi na riƙe kakan shi. Na riƙe kaka na ce mu je wajen nurse ɗin. Muka je wurin nurse, nurse ya tambaye shi wai ta sani, wai bata taɓa sani na ba. Shine ya tashi tafiya, shi na kama, na riƙe shi. Da na riƙe shi nurse ya ce wai in ƙyale shi, wai ƙarfi na ba zai.
Ba zai iya riƙe shi ba?
Eh.
To daga lokacin bayan kin riƙe shi, to ya aka yi yanzu gashi a hannun hukuma, ya aka yi har hukuma ta san magana?
Da an je gida shine ta kira yayana. Wai Zainab ta ce wai ciki take da shi wai nashi ne. Wai amma ba nashi ba ne.
Shi yake gaya ma yayanki?
Eh.
To adadi so nawa kuka samu jituwa tsakaninku da shi?
So uku.
So uku, rana uku ko kuwa rana ɗaya so uku?
Rana ɗaya so uku.
To yanzu ya aka yi kuka kawo shi nan wurin? Ya ƙi yadda cewa cikin shi ne ko kuwa ya zo ya yadda?
Aka yi, ya ce wai ba, wai sai an je asibiti su yi testing. Su yi testing, aka yi test wai nashi ne, aka ce wai nashi wai to wai je ansa, wai je ansa ciki.
Kun je asibitin?
Ba mu je asibiti ba.
Me yasa?
Ai shi ɗin ne bai zo ba.
To yanzu wanda kira kike ga mata 'yan uwanki don gudun cewa gashi kin shiga wani hali mara kyau, abin yana damun ki, Wane irin kira kike so ki a kansu don su ma su kiyaye saboda kar su faɗa abin da kike cikin?
Na.
To shikenan, mun gode ko.
The issue is that e get one down as my baby, as my wife wey dey for house for carry small baby for house. So she no well. She come to our house, come sleep. So now I sleep with her.
When you slept with her, is she the one that demand you to sleep with her, abi you are the one that forced her to sleep with you?
I didn't force her.
You didn't force her?
I didn't force her. I didn't force her.
Is she the one that say you should make love with her?
She's not the one, but as I touch her, she no talk anything. That's why make me sleep with her.
You sleep with her?
Yes.
How many times?
Three times.
Three times? It's one day that you sleep with her three times, abi?
No, no be one. It's not one day.
Okay. You normally invite her to come there and you sleep with her?
No, I'm not. I did not invite her.
You didn't invite her? She's the one that normally come.
So the second time na for this place here.
Na for this place? For this open place? Na for there you sleep with her?
Yes, sir.
Not inside room?
No, sir.
She say you should sleep with her, abi you say you want to make love with her? Are you the one that demand to sleep with her here, or she's the one that says that Monday sleep with me?
That day I call here, come, because e get one, her sister get one shop for this flour mill there. So she beg me, ma, as they don give the people, make they comot everything there. So as I come, I comot am in the evening. Now go, I come tell her say I don do the work. So as I do the work, I come meet them. I stay there till around to 11. As I wan go, her sister sleep off. I wan go, na she follow me come get here.
When she follow you come here, na she say make you sleep with her?
So.
Abi na you demand to sleep with her?
Na me demand to sleep with her.
To. The third one nko?
The third one na for the parlor.
Their parlor? Na for their parlor. So now, how far? What did you said about the pregnancy?
I say I'm responsible to it.
You are the responsible for it?
Yes, sir.
But before they say you say it's not your pregnancy, what will you say? What do you want to say?
It's fear that make me talk that one.
It's what?
It's fear that make me talk that one.
Okay, na fear make you to talk that one.
Yes, sir.
But the girl say you say she should go and remove the pregnancy. Is it true?
So I tell her, she say I should give her money. I say for our side, we no dey remove pregnancy. Say if we remove pregnancy, somebody wey give woman wey go remove pregnancy, she go die.
Okay.
So that's how I keep the pregnancy.
Is it true say una go hospital?
Yes, we go hospital for this woman. We go hospital, yeah.
So when una go the hospital, what did the nurse tell you?
The nurse tell me, he told me that she's pregnant 5 months now, 5 months.
Then what did you say?
I said I'm not responsible to it.
Okay, you say you are not responsible for the pregnancy.
Yes, sir.
That is what you tell the nurse.
Yes, sir.
But what of now? Now, what do you want to say?
Now, I'm Christian, and the Christian, you know, used to lie like that. That's why I accept the Yes, sir.
You accept the pregnancy. So now, what do you want to say? I heard that it's her sister that was in your house.
Yes, sir.
The first meet that you people meet, where is your wife when you make love with her?
My wife, she's not feeling fine at that time.
She's not feeling fine?
Yes, sir.
Means she's not at home.
She's at home.
So how manage you make love with her and your wife is at home?
My wife sleep off.
Your wife sleep?
Yes, sir.
That is when you get to sleep with her?
Yes, sir.
In your house? Okay. So now, what are you thinking for it? Did you regret of what you did or not?
I'm regret.
You?
I'm regret it.
What are you going to tell the rest of the men that normally behave so?
Nothing, nothing. Yes.
Open mouth.
Nothing.
You have nothing to tell them?
Yes, sir.
Okay. Means you have did the good thing. Not any advice that you advise men for them to behave so.
Whereby you know this girl and your wife, they are related. Are they not related?
They are related.
They are related. Then you pregnant her sister and you still pregnant the sister. The two sisters, you want them to be your wife. Abi? Abi?
This is a mistake. I don't know that it will happen like this.
It's a mistake. You don't know that it will happen like that.
Yes, sir.
But when you get to sleep with her, you did not know that it's she your sister, is your wife's sister. Didn't you know?
I know.
Answer us.
I know.
You know.
Yes, sir.
You know it's her sister.
Yes, sir.
So in una culture, is it good for you to sleep with two sisters?
No, sir.
It's good?
No, sir.
Oh, no. Okay. But now, are you regretting to sleep with two sisters or you are not?
I'm regretting.
You are regretting?
Yes, sir.
That's why I asked you, what are you going to tell of the rest of men that have that kind of attitude?
I will advise them.
How?
That they should be careful.
They should be careful for that. To, mun gode. Thank you.
Me sunanki?
Hassana.
To, ya kuke da ita wannan yarinya?
To, wannan yarinya ƙanina ne. Ni dai namiji ne shine ainihi mai laifi shi. Saboda ko yarinya ta yarda. Yanzu wannan namiji dai ta girme wannan yarinya ai. To ko yarinya ne ta yarda, in namiji tana da ƙwaƙwalwar kai, bai kamata ya je ya kusa da yarinya ba. Saboda me? Bai taɓa san shi ba. Ka gane ko? Ni ina Kaduna, ni kuma ina Kaduna, amma bai taɓa waye da shi ba. Illa da ya yi ma ƙanina ciki. To, daga waje din shine mun san juna. To, da mun san juna din kuma na ɗauke shi kama brother na ne, ka gane ko? To, ina da kama wuta na ya lalace ko socket ko wani abu ko fanka haka, ina kira shi. Ina yi mun, ya je mun gyara. To, ko lokaci wanda ya fasa fulamin din, shine na kira na ce to, da Allah ka je ka kwashe mai comot wannan.
Ai, abubuwan da ya lalace.
Yauwa, sai ya cire mun zinc duka. Sai su kai gida su ajiye wajen mechanic din. To, ni kuma na ba da gaskiya da a zuciya na, ko mutum kirki ne.
Kin yarda da shi haka.
Ashe ina akwai wani abu a baya wanda suna yi.
To yanzu me ya faru da ƙanuwan naki da shi ɗin? Me ya faru?
Ba ya bata ciki ai. To, ni bai sani ba, ka gane ko? To, bai ta yi ciwo ba, bai ta yi wani abu kamar mutum zai gane, kamar kin gani akwai mutum ko amai haka, ko kana zuba miyau haka, mutum zai iya waye ka mutum tana da ciki. To, ni kuma ina tare da ni. To, ni kuma bai gani abubuwa iri haka ba. To, idan gari ya waye, sai in yi sauran abuna in tafi da yarinya makaranta. Sai shi kuma ya shirya. To, da kafin dawo sai bayan magariba. To, na dawo kuma wani lokaci ma kafin gama abinci in yi sallah, sai in bacci na. Bai gani iskanci da ake rana wani ta giyo, na yi bacci ba. Da na yi bacci shine su fita da juna a waje, shine su iskanci. Wannan yaro ma ba ta da kunya.
To yanzu da kuka tuntuɓi shi wanda ya aikata wannan abun, shi ya yarda cewa ya yi?
Ba ya ji, da bai ta yarda ba. Da ta ce ba shi ba ne. Shi bai ta gane magana tana yi ba, amma yanzu ta yarda wai nashi ne.
An ce ya taɓa yi ma wata bayan wannan.
Ƙanina ne ta yi, ta taɓa yi mata.
To kuna da dangantaka da shi ne?
Eh?
Ɗan uwanki ne shi wannan ne?
Wannan?
Eh.
A'a, ni bai taɓa waye da shi ba. Da ya ba ƙanina din shi, kin gani ƙanina din waje uba ne. Ka gane ko? Wancan din waje uba ne. To da ya bata ciki, sai shine baba ta take to, da ki ba yarinya tana da ilimi, ka gane ko? Inda ilimi, tana da ilimi sosai, da ya gama makaranta, har ma tana teach a kauye. To da mutum tana tare da shi ya mutu, wannan yarinya din, mama ta ta mutu daga karama, ba ma kai wannan yarinya ba. Da mama ta ta rasu su uku ne, shine su kai su a kauye. To a kauye ne su girma. Da ya gama primary school, ya gama secondary school, har ma tana teach a school.
Tana koyarwa.
Wannan din.
Eh, tana koyarwa, eh.
To, sai da matar ta rasu, shine ya je ya same baba shi a nan. Ya zo Kaduna kenan bai kai wata 3 ba fa. Shine wannan ya same shi.
Ya je ya samu wancan.
Ya je ya samu wancan din, shine ya bata ciki. To, lokaci wanda yarinya tana ciwo sosai, kin gani wannan bata ciwo ba. To, lokacin yarinya tana ciwo, Sai da safe sai in bi waje din. Idan na bi waje din, sai yarinya tana gaya mun wai ga antina, tana gaya mun wannan wai ga antina.
Tana ce ma wannan,
eh. Yauwa, sai ga antina. Sai in tambayi yarinya ni wannan waye ne? Sai ta ce daga wajen mamata ne. Wai dan uwanta ne daga wajen mamata. Bata gaya mun lokaci ba, ni kuma ban sani ba tana da ciki ba. Na ce to me yana dame ki? Wai fever ne. Ka gane ko? To fever, fever, fever shi na ta yi, shine ciki ya Ya bayyana.
bayyana.
To da ciki ya bayyana, shine babata ta ce to, da ki ba yarinya ciki, a kai ta wajenta. Shine a kai ta, shine tana tare da shi.
Ya aure ta ne?
Ina aure?
Ok, suna zama haka?
Ko naira babu a kai ta.
To ta zo ta haihu ne daga baya? Ko
Yarinya din? Eh. Ya, ta haihu mana, yarinya din ma ta fara tana riƙe abu, tana tashi yanzu.
Yaron da aka haifa kenan, ya girma, ya fara, ya yi wayo.
Eh.
Kuma daga baya sai ko ga wannan ya ƙara zuwa ya faru.
Daga baya din shine ya je, ba raina wayo ba, ya raina ni kenan ai. In ba raina ta yi mun ba, duba ka gani, in kai za ka iya irin haka, ko yarinya je same ki, kai namiji ka tunani. In na yi abu wannan yana da kyau, bai da kyau, ka tunani. Ko kunya bai dame shi ba, iri wani na doke shi, na doke shi hannu biyu ne. Amma ni bai tunani ko zai yi mun haka ba.
To daga ƙarshe wane shawara za ki ba mutane, musamman ku mata, iyaye, ku mata, domin ganin cewa 'ya'yanku ba su ƙara shiga irin wannan halin ba?
To, abu zan gaya mu iyaye kenan. Saboda mutane wane ba sa yarda namiji ya shiga ɗaki din, ni bai ga laifin su ba. Ka gane ko? Saboda inda lokaci wane, saboda mu yare ba ma iya kore mutum haka. Ka gane ko?
Kuna da yadda da mutane.
Yauwa, sai mutane ya shigo. To, mutane wane ba sa so namiji ya shiga ɗaki mace, ni yanzu ne na gane. Na gane daidai ne suna yi. Yauwa, amfani shi. In ba inda lokaci wane ta ba mu shari ciki din, to da suna in sun taho daga coci suna zuwa wajena. To shi kadai idan ya je Romi, wai zai je waje dan uwanta, kama da dare haka, sai ya bi wajen mu, sai ya gaishe mu. Sai mu zauna mu yi fira mu dariya fa. Ka gane ko? To inda na sani akwai wani a baya, ba zai yarda ya shiga ɗakina ba. Ka gane ko? Shawara kenan ai. Kuma kai ko a dinga ba mutum gaskiya da yawa. Saboda na riga na ba wannan mutum gaskiya da yawa. Ni bai tunanin zai yi haka ba.
To Allah shi kyauta.
Amin.
Sunana Alhaji Hassan Aminu, Ɗan Majen Nasara, kwamanda na Coalition JTF Chikun Local Government.
To gashi ana wani case a nan ofishinka na wani wanda ya ma wata ciki, ko me za ka ce akan haka?
Eh, hakikanin gaskiya haka abin ya faru. Watan ita yar Zainabu wanda ake kira Hassana ta kawo mana ƙaran cewa ga wani ya zo ya sami ƙanwanta mai suna Monday, ya sami ƙanwanta Zainabu ya yi mata ciki. To muka tambaye ta yadda abin ya faru, ta yi mana bayani. Da farko ya yi, na farko ya ji daɗi, tunda ita yarinyar da yake tare da ita a yanzu wanda take ɗakinsa a matsayin kamar matarsa, tunda ne ba sadaki ya biya ba, bai biya wani abin nan na aure ba, bare a ce an ɗaura musu aure. Ita ma haka ya mata ciki. Bayan ya mata ciki ta haifi 'yar. Bayan ta haifi 'yar, 'yar ma yanzu haka ta fara ma kama, tana ma tashi tana rarrafe da sauransu. To da ya tashi sai je kuma ya sake ma ita wannan Zainabun ciki. Kuma tsakanin Zainabu da ita wancan da ya wa ciki na farkon duka 'yan uwa ne. Wannan ɓangaren maza ne, wannan ɓangaren mata suke. To kaga abin nashi ma akwai rashin hankali ko kuma rashin kunya da rashin imani wanda ya sa a gaba. Ita Zainabu yarinya ce ƙarama. Duk da a bayanin da muka tambayi ita Zainabu, ta je wurin 'yar uwarta wancan ta je ta gaishe su, dare yayi, ita 'yar uwarta ce ta jira ta kwana, da safe sai ta dawo. Ta dawo nan gidan yarta. To shi kuma a wannan lokacin ya yi amfani da wannan daman, duk da ɗaki ɗaya ne ma fa, ba ma wai Ciki da falo ba ne. Ɗakin nashi ɗaki ɗaya ne. Sai da ya tabbatar matan shi ta yi bacci, sannan ya lallaba ya rufe ma wannan yarinyar baki, ya amfani da ita har ciki ya shiga.
Kenan ya yi amfani da ita da ƙarfi kenan, ba da son
Ya yi amfani da ita da ƙarfi kenan, kamar yadda ita yarinyar ta yi bayani. To ka san kuma a tambayan da muka yi mata, kamar sau nawa, ta ce sau uku. Akwai lokacin da ya biyo ta nan har inda ya take ma, gidan da ya take, kuma nan ma ya amfani da ita. To mun ce a bamu namban sa don mu kira shi. Mun kira shi, ba mu same shi a waya ba. Daga baya muka ce ita yarinyar ta ɗauki ga ta, ta zo ga memban mu na coalition su je gidan da a je a gan shi, idan yana nan a taho da shi. To an je gidan ba a same shi ba. Ita yarinyar da take tare da shi ta ce ai bai dawowa, yakan ɗauki sati 2, sati 3 kafin ya dawo.
Yana aiki kenan?
Yana gadi ne a wani coci na cikin gari, wani Baptist church. So daga baya mun kira shi a waya don ya zo, muna son ganin shi. To ya kama mana wasu tambayoyi ma marasa kan gado. Shi wannan ciki ba fa nashi ba ne, illa abin da yake so a je asibiti a je a gwada, idan nashi ne shine zai karɓa, kaza kaza, har da yi mana test da sauransu. Kuma muka ce masa dai ya zo dai, muna son ganin shi. Ya nuna cewa ba zai samu zuwa ba sai nan da ƙarshen wata sannan zai zo. To ana nan yau Allah da ikonsa sai muka samu labari, ita yar take gaya mana sun yi waya da shi, yana gida, ya dawo. To amma ta yi da shi ya zo, ya tambaye ta cewa tana gidan ne, ta ce a ita tana kasuwa. Ta ce ya aka yi bai zo ba? Ya zo mana ai, tunda mu muna neman shi, ya zo ya same mu, tunda ita yarinyar da yau cikin tana gidan, sai mu zauna kafin ita ta dawo kasuwa da magarib. To da ta zo ta same mu ta gaya mana, muka ce ta kira shi. Ta kira shi, ita wannan yarinyar da ta haihu da shi sai ta ɗauki waya da cewa ai baya gidan, ya fita amma ya bar waya a gida. To nan bai ƙasa a gwiwa ba, na ce ita matar ta shiga ta shirya ta zo. Sai na haɗa ta da yara, na ce su je gidan, yana gidan, ƙarya yake.
Ita wata mata?
Ita yar ita Zainabu. Sai ta je gidan, suka tafi da yara, kuma Allah ya ba da sa'a aka taho da shi. An taho da shi, abun mamaki, wanda da ya ce shi bai san ma wanda ya yi abin ba, da kanshi kuma ya amsa. Da yarinyar ta yi bayani, muka tambaye ta a gaban shi ta yi bayani, shi da kanshi ya amsa shi ya yi, ya kuma yi amfani da ita a ran da ta je wannan gidan. So ka ji abin da ya faru.
Bayan da kuka yi nasarar shi samo shi inda yake, ya zo ya amsa wannan laifin, so wani mataki kuke ganin za ku ɗauka a kan shi?
Eh, matakin da za mu ɗauka don kar haka nan gaba irin wannan ya sake faruwa, za mu yi ƙoƙari mu yi forwarding case ɗin zuwa wurin 'yan sanda, don su suke da hurumin su faɗaɗa bincike akan abin da ya yi. Don wani abin kaga akwai fyaɗe ga kuma ciki, ko ba gaskiya ba? Za mu tura ma 'yan sanda, su suka san matakin da za su ɗauka. Su kuma iyayen yarinyan, kamar yadda suke gaya mana, za su bi kadun wannan case ɗin don su tabbatar an hukunta shi, saboda gaba kar ya sake. Saboda me? Ya ji daɗi na farko ya yi cikin, an tura mai yarinya, to bari ya sake wani, a sake tura mai. Wanda na ma manta ban gaya maka ba, ina ɗaya daga cikin wanda na dinga roƙon ita yar yarinyar da ta yi haƙuri yarinyar ta zauna a gida a wurinsu, saboda a halin da yarinyar take ciki tana buƙatan kula, ba abinci, ga rashin lafiya.
Ita waccan ta farko kenan?
Ta farkon ma ba abinci ga rashin lafiya, bare kuma ta biyun har kumburi take ita na biyun. A ce mutum ya tashi da safe bai karya ba sai ƙarfe 2 na rana sannan zai ci abinci. To na sa ta ta je ta ɗauko yarinyar, ta yi haƙuri ta dawo da ita kusa da ita, ta samu kulawa na abinci da magani kafin Allah ya sa mu ga mun kama shi. Kuma Allah ya ba mu sa'a mun kama shi, ba za mu yi wata wata ba, za mu tura shi wurin 'yan sanda su ci gaba da bincikensu.
Da yawa ana samun irin wa'annan kyasa-kyasan a wurin mutane da dama, kuma ganin cewa kuna ƙoƙarin an magance al'amarin, kowane kira za ka yi ga jama'a don ganin gudun kar su dinga shiga irin wannan hali mara kyau?
Kiran da zan yi ga mu kanmu iyayen yara, daga mu kanmu maza har zuwa mata, gaskiya tsakani da Allah mu kula da 'ya'yan da Allah ya bamu, don Allah ya bamu kiwon su. Mu kula saboda kar wani ya zo mana da yaudara Ko ta wata siga na 'yan'uwantaka, ko ta kuɗi, ko ta wani abu nan dai. Saboda akasari wani zai zo maka ta 'yan'uwantaka ne ya cutar da 'ya'yanka, wani kuma zai zo da yaudara ce ta kuɗi ya cutar da 'ya'yanka. To wannan wurin sai mun kula sosai, mun sa ido akan 'ya'yanmu. Duk yaro ka san ina yake kwana, ina yake tashi, da wa yake tafiya, da wa yake hulɗa, daga mazan har matan. To yin wannan ɗin shi zai ba da dama mutum ya san halin da ɗansa yake ciki. To wannan ni kiran da zan yi, iyaye maza da mata, mu sa ido sosai akan 'ya'yanmu, don Allah fa zai tambaye mu ranar gobe kiyama ya muka tarbiyyantar da su, ya kuma muka kiwata su. Saboda idan muka musu riƙon sakainar kashi, to Allah fa zai tambaye mu kuma ba zai ƙyale mu ba, sai ya bi musu hakkinsu. Wannan shine.